Abin da nake ba da sako, su yan TJ TJ ɗin nan da yan na gode na gode, sako ne gare su, dan Allah, in dai suna so wa'annan masailu na saka baki ciki, su turo manya-manyan malaman su, amma su ne turo kannuka da dila da jakuna da jaba da beraye. Ana daga turo bera da jaba da dila da kare. Ni ma sai za na kula dila da kare. Wanda ya karyata ayoyin Allah kawai kafiri ne. Kalas, Allah ne faɗa, ba wai san zuciya muke faɗa ba. Wai kun wani gani ke saboda ka fassara Alƙur'ani, wai to ka zama dan wata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد مولى الثقلين المبعوث رحمة للعالمين. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka saurara wannan bidiyo, wannan bawan Allah ya nemi akan waɗannan masail a turo malamai, a turo malamai. Ya siffanta wasu da dabbobi waɗanda ake turo masa. Ni ban ga wanda zai ɓata lokacinsa ya turo wannan bawan Allah wani ba, kuma shi ma ya san ba wanda ake tura mishi. Duk masu inkarin da'awan shi suna yi ne a ƙashin kansu, kuma ya sani sun isa magana. Amma sai ya dawo ya sa shubaha a ƙwaƙwalen waɗanda suke gaban shi, sai ya ce turo mai mutane ake. Waye yake tuna ta kai ma balle ya turo maka jama'a? To, ala ayyi halin dai, wannan shine tunda ya nemi zama da mutane akan matsalar. Wannan ya sa muka neme shi a waya. Bayan an neme shi a waya bai ɗaga ba, sai da aka kwana 3 sai ya biyo da miss call guda ɗaya. Immediately na ga miss call ɗin shi, na bi shi, sai da na mai kira huɗu a wannan lokacin bai ɗaga ba. Bayan bai ɗaga ba, washe gari da daddare ina makaranta, sai yake cewa ga shi yana ofis ɗina. Kaga irin za a yi min kamar titsiye kenan haka. To, bana gudun shi, tunda duk wanda yake kan gaskiya kuma yake kan da'awa, ni a wajena, to ko a ruwa ko a daji ko a gari ko a sama ko a ƙasa ko bacci ko farke, in dai akan abin da yake karewa ne ka riske shi, to ya kamata a ɗaura daga inda aka tsaya kawai. Ya ci gaba da kare wannan abin, in akan tuguma ne kuma ka ci gaba da tugumar wannan abin. To amma wannan bawan Allah, na ce mishi gani a makaranta ya ƙaraso, sai ya ce zai je maulidi ɗan dishi, amma in ya dawo zai taɓa ni. Na ce to ni ma za ni maulidi Ƙofar Wambai, in na dawo sai mu haɗu a mahaɗa. Da muka dawo wajen ƙarfe 10:30 na dinga kiran shi a waya, sai da na mai kira huɗu. A na huɗun ne sai ya ɗaga, sai yake ce min yana wajen maulidi kawai, abin da ya ce min kenan. Sai na ce to yanzu ya za a yi kenan da maganar mu? Kawai sai ya kashe min waya. Na ce a'a, mutumin da kake neman a tattauna kuma ana bin ka kuma kana zillewa. Sai na ce to shi kenan, na san me zan yi. Da safe ƙarfe 8:30 a ƙofan gidan shi ya mun. Da na je sai aka ce mai gidan nan fa baya buɗe gidansa sai 12. Na ce sai 12? Mai aikin manzon Allah ko aiki ne ya zo ya taso, mai difa'i akan annabi, amma yana da lokacin rufe kulle gida, buɗe gida kai, yanzu in wani abu ya taso sai ya tashi kenan. Waɗanda suka ba mu labari suka ce ko ɗansa ne ya je makaranta ya dawo sai dai ya shiga gidan maƙota, amma ba za a buɗe masa gida ba. Na ce to ni ko ina nan sai ya tashi.
Wata daga cikin maƙotansa ta zo ta taimaka mana, ta ƙara ƙwanƙwasa gidan har ya buɗe ƙofa. To alhamdulillahi, a nan gurin ma da ya fito, a matsayin shi na masoyin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi yake gaya mana wanda ya kasance ya imani da Allah da Annabi to ya girmama baƙonsa. A matsayinmu na baƙinsa, na farko da na mishi sallama bayan ya buɗe gidan, ni na yi sallama, na ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Bai amsa sallama ta ba, wanda duk ɗalibin ilimi ya san yin sallama ba dole ba ne, amma amsa ta wajibi ne. Bawan Allah nan bai amsa sallama ba, sai ya ce wane ne? Sai na ambaci sunana, na ce sunana Babangida La Uzra. Eh, Allah ne kaɗai ya san yadda ya ji wannan sunan a cikin ƙirjinsa, billahi azim. Sai ya shiru, bai ce komai ba, ko sai turo ƙofar gidansa. Da ya turo ƙofar gidan, har mun ɗauka ma ba zai fito ba, irin ya yi tunanin kamar ba a kyauta mai ba, an zo mai gida da safe kuma ba a gaya mai ba. Sai can wajen minti 15 muna da ya tsaye, sai gashi ya buɗe, ashe zuwa ya shiryo ya fito. Bayan ya fito na ce gani jiya ka je ofis ne ma na gani yanzu na zo. Ya ce eh to tattaunawa ce daman, amma yana so a ɗan ƙara mai lokaci. Na ce lokaci kuma? Kaga kamata yayi tunda har a jiya a shirye yake ya je gurina, ya kamata yanzu mu tattauna. Kuma ƙofar gidanka na zo, ya kamata ka buɗe mun gurin da za mu zauna mu tattauna. Amma bai bani wannan dama ba, ya ce a ƙara mai lokaci. Muka ɗan tattauna wasu 'yan masail a kan. Na ce mishi ya kamata ya ba mu ɗan lokaci da za mu tattauna. Ya ce yanzu lokacin baccin shi ne, na ɗan shigan mai lokaci saboda sai 12. Ya jaddada min abin da maƙota suka faɗa min, kaga ya tabbata kenan ba a yi mishi ƙage ba. Ya ce doka ne sai 12 ake buɗe gidansa. Na ce to ba mu sani ba ne, da mun bari sai 12 mun zo saboda kar ya zama na mun shiga haƙƙinka. Amma yanzu yaushe ne lokacin zama? Ya ce kawai za mu sa wani lokaci. Akwai wani wanda na tafi tare da shi, ya ce a'a ka sa lokaci da rana. Ya ce to yana da uzurai ne kuma ya san nima ina da uzurai, amma a bar shi ranar Talata. Na ce ran Talata da yaushe? Ya ɗan fi sauƙin uzuri ran Talata. Na ce da yaushe? Ya ce to kamar 1 haka zuwa 1:30 zuwa 2, amma dai muyi waya. Na ce fine and good, babu komai. Bayan mun rabu a daren, ina hanya ta zani Kacako, sai ya kira ni da daddare a wayan Auwalu yaronsa. Na ɗaga, ya ce shi ne a wayar Auwalu. Mun yi magana za mu tattauna, amma ya ji bayanai na, ina cewa shi ha'ini ne, shi waye, don haka ba zai zama da wanda yake kallon shi da wannan sifar ba. Alamu sun nuna ba wani abu da ya kamata mu tattauna, kawai shi kenan a ƙyale wannan zaman. Na ce a'a ba zai yiwu ba, sai an yi. Dalili kuma matsala ce da ta shafi addini kuma ta shafi al'umma. Ya kamata tun da al'umma kake gaya a zo a zauna a tattauna wannan matsala. Ya kashe min waya, na bi shi, na bi shi bai ɗaga ba, na ƙara kiran yaronsa sannan ya ɗaga. Sai ya ce min to shi kenan ya ji za a yi zaman, zai zo ran Talata. Na ce Allah kaka, alhamdulillah. Wanda yau muna Laraba, jiya aka yi Talata. Jiya ban fito daga gida ba, ina jiran lokaci ya kawo. Jiya Talata kenan kamar yadda ya alkawari. Ina jiran sai na je ofis sai in kira shi. To ina hanya ta ma ƙarfe 1:20 yaro na Salisu ya kira ni yake cewa ga sha'irin ya zo yana jira. Na ce ni ma ina kawo ga ina ƙaraso yanzu zan kewayo a mota. Na kewayo na same shi yana sallah. Na hau sama ina jiran shi. Ya ƙaraso ofis. Da ya shigo, kaga alkawari muka yi na tattaunawa. Amma da ya zo sai ya ce to shi fa maganar da zai bata wuce minti 2 ba, ba tattaunawa ya zo ai ba. Dai ya ji abubuwan da nake kai kuma ni iya gaskiya ta ne, shi ma kuma akan iya gaskiyarsa yake. Don haka abin da yake so da ni kawai, tun da ya ji bayani na, na ce a social media yayi duk abin da za a yi zan masa, ni ma in je social media in masa.
Amma daga yau maganar waya ni da shi ta ƙare, kar in ƙara neman shi akan wata matsala ko akan wani abu. Na ce subhanallah, malamin da yake neman a zo a tattauna, a kira malamai, ku gayyato malamai, yau ga wanda bai kai kulamati zufrin a cikin malamai ba, ban taɓa sa kaina cikin malamai ba, nake buƙatar mu tattauna da kai, kuma kana cewa ba za ka yi tattaunawa da ni ba. Me dalilin da ba zai sa ka tattauna da ni ba? Ya ce kawai ya ji fahimtar mu yanda muke fassara Ƙur'ani daban da yanda ake fassara Ƙur'ani. Kaga sai na ce to shikenan, yanzu kamata ya ka zauna sai ka koya mun yanda ake fassara Alƙur'ani, sai mu yi magana in ji yanda ake fassara Alƙur'ani a gurinka. Sai ya ce a'a, shi kawai yanzu in raddi zan masa in je midiya in masa raddi, idan shi ma zai mun raddi ya mun, in ba zai ba ya ƙyale ni. Na ce wannan ba daidai ba ne, magana ake ta addinin musulunci, ba matsalar kai da kai ba ce, ba matsala ce ta ni da kai ba. In matsala ta ni da kai ce za ka iya faɗin haka, shi kenan ya riga ya wuce. Amma wannan magana ne ta addini, kuma addinin nan ba wa kai kaɗai kake yi ba, al'umma kake jagoranta, kake wa'azantarwa. To ya kamata abin da kake karewa yau a samu wanda kuka tattauna wanda yake da'awar cewa abin nan da kake ba daidai ba ne, ya zama na kaka da shi a hujja, a dalili, don ka ƙara wa magoya bayan ka ƙwarin gwiwa. Ni kuma ina maka alƙawarin idan ka fi ni gaskiya, wallahi azim zan sauka daga nawa ra'ayin zan bi naka, da sharaɗin nima in na fi ka dalili za ka sauka ka bi nawa. Ya ce to ba komai, tunda haka ne yanzu ba zai magana mai tsayi ba, in gaya mai aya ɗaya tak, aya ɗaya tak tak da lafazin gaibu, yadda Allah ya ce annabi bai san gaibu ba, in gaya mai aya ɗaya tak da ta ce Allah ya annabi ya san gaibu, aya ɗaya tak da wannan lafazin, irin dai abin da na yara wai da wannan lafazin. Kai da za a tattauna matsalar karatu da kai kana bin maganar alfaz, ai magana ake ta ma'ani, ma'ana, ma'ana. Shi wannan ya nuna cewa luga kake fassarawa ba alƙur'ani. Shi alƙur'ani ƙunshe yake da ma'ani, ma'anoni waɗanda za su yi irshadin ka zuwa shi. Lafazi yana irshadi ne zuwa ma'ana. To idan aka samu ma'ana ta dace da lafazi, shi kenan magana ta tashi. Amma malamin ka sai ya ce shi lallai wai ni zai turke. A sanin da ya yi min ya san ba waɗanda zai yi wa wayo ba ne, kuma ba waɗanda zai ajiye a kwana ba ne. A'a, ya sani. Ala ayyi halin, na ce abu ne da ya kamata a ce ya kamata an wayar da al'umma kai don a ware me gaskiya me ba gaskiya ba. Buɗar bakin bawan Allah nan sai ya ce to ai shi akan gaskiya yake. Na ce akan gaskiya kake? Ya ce wallahi shi akan gaskiya yake, baya kokonto. Yanzu nan iya nan gurin kawai ya ce shi akan gaskiya yake, ba neman gaskiya yake ba, abun da yake shi ne daidai. To ga nan sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan bayanin da nake, wani zai iya karyatawa, wani zai iya cewa ƙarya ne kawai, neman suna ne so ake ai suna da malam. To ko menene yanzu saƙo ne, saƙo. Muna roƙon ku dan Allah dan annabi, ni baban gida la uzra illa uzra Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ina gayyatar malam zaman muƙabala akan maganar gaibi, akan maganar gaibi. Dan Allah dan annabi ku taimake ni ku sa malam yayi wannan muƙabalar. Irin yanda ya kira Barhama Gombe, ya nemi guri, ya tara jama'a a wani guri, aka sa kayan sauti, aka zauna, irin wannan nake buƙata. Ku gaya mishi tun da ƙarya ne. Sannan wannan abun da na faɗa idan ƙarya ne, dan Allah ya fito ya ce ba a yi ɗaya daga cikin abin da na faɗa ba. Ya fito ya faɗa. Sannan ya yi min alkawari kuma ya saɓa min. Ya ce zai fito makarantarsa jiya Talata, zai tabbatar wa da 'yan makarantar kar su ƙara ce mai malami, shi jahili ne. Ya gayan wannan da bakinsa, kuma na mai alkawari in bai faɗa ba ni zan faɗa. Na bibi karatun tun jiya har yanzu ban ga inda ya faɗi wannan kalmar ba, sai wasu maganganu da na ga ya fito da su wanda ake kira da ihu bayan hari a gabana.
Ku taimaka mana, ku taimaka mana, ku sa malam. Yanzu na ji ƙarya nake masa. To yanzu ga gaskiya nan, ni na fito na ayyana sunana, ni Babangida la uzra illa uzra Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ɗaliban malam, duk da ya gaya min ya ce yana bibiya ta a midiya, duk abin da nake yana gani. To in kana ji na, ka zo ni ka ce min ba za ka yi muƙabala da ni ba, ba za ka yi tattaunawar ilimi da ni ba, ka fita kuma kana gaya wa duniya wani son zuciyanka da wani abu da ake cewa ihu bayan hari. Bayan a nan loko a ɓoye ka zo ka gudu ka ce ba za ka yi ba, can kuma ka je kana ƙara halakar da al'umma. To mun fito da abin da yake ɓoye, tunda kai ba za ka riƙe amana a yi maganar ilimi da kai ba, saboda mu burinmu haɗuwar kan al'ummar musulmi, musamman masu da'awar ƙaunar annabi. To tun da kai haka kake so a fito, to an fito. Kamar yadda kace ka daina kara, mu ba kai muke kalla ba, lamarin muke kalla na manzon Allah. Ban ga wani abun burgewa a ce masoya annabi waɗanda suke da'awar ƙaunar annabi suna fitowa ana samun mushajara tsakaninsu ba, wani cece ku ce. To tun da haka ka zaɓa, ka ayyana layin ka yanzu, ka fito dan Allah dan annabi. Ko a inda ka zaɓar wa Barhama Gombe, in kana da wani gurin kuma kamar yadda kake kiran muƙabala, dan Allah ba mu taɓa tattaunawa da kai ba, mu taɓa neman ka akan wani magana da ya shafi ɗariƙa. Ɗariƙa wani abu ne daban, duk maganganun da kake akan bayan Allah da waye duk wani abu ne daban, kai da ubangijinsu. Wannan kuma muna da haƙƙi, magana ne akan sayyidina Rasulullah. To ka zo gurin da mu ba za ka ji shirinmu ba, ba za ka ji shirinmu ba. Idan har ba jahili ba ne kai kamar yadda ka ga da Allah, ba na buƙatar in ga wani wanda baya cikin tim midiya ɗin wannan bawan Allah ya sa min baki a wannan maganar. Da Allah, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, abinda baka sani ba kai magana akai. Ya fito ya ƙaryata wannan abun da na faɗi, ya ce bai ba, kuma ya ce bai faru ba. Abinda muke so da ku, ka fito yau idan har ba sunanka jahili ba, ka ce mun Babangida la uzura, na amsa muƙabalarka. Tunda kana jin kana da dalili, kana jin ka iya fassara Alƙur'ani, kana jin kana da hujja, to menene abin tsoro? Abin nan dan al'umma ake. Ni na ayyana kaina, na fito ba tare da neman taimakon mutum ɗaya ba. Ban son wani ya taya ni, ban ƙauna, ban buƙata. Na zo na gaya maka ka sa guri, ka sa lokaci, kai kuma na baka damar ka zo da mutum 1000 in kana da su akan wannan matsalar. Mutum 1000 in kana da su, ka zo da su su taimake ka akan wannan matsalar, mu tattauna da kai. Sai duniya ta rubuta mana waye jahili, waye kuma ɗalibi. Don ba malami ne zai tattauna da kai ba, kar ka sake ka sa a ranka malami ne zai tattauna da kai. Idan kuma baka yi haka ba, na baka kwana 3. Tun da raddi ka buƙata a midiya, to manzan Allah fa kake hawa huruminsa. Ka kasa ganewa. Tun da ka kasa ganewa, to za ka sha raddi. Amma ka san raddi na ba irin raddin mutane ba ne, kamar yadda ka sani tattaunawa da ni ba, kamar yadda ka sani tattaunawa da ni ba irin tattaunawa da saura ba ce. Wanda yanda nake bin ka mu zauna, da wani ne yake bin ka tuni ka yadda kun zauna. Saboda ka san me ake cewa, kabewa ne za ka yanka shi. Amma idan ka san dutse ne yake bin ka, ka san guraren gudu. To gashi ni fitowa ne na kira ka kuma nake maka magana. Duniya tana ji, kar in ji wani yana min haushi, kar in ji wani yana min ihu. In za ku yi ihu, ku lallaɓa shi ya zo mu zauna ni da shi. Ba za mu ƙara zama ni da kai ba. Yanda ka ce mi zama ni da kai mu biyu a ƙofar gidanka, ka ce ni da kai kake so mu tattauna mu biyu, to ba za mu ƙara wannan zaman ba. Za mu zo ne a kira midiya, a haska live, a haska kuma bidiyo, kowa ya ɗauka.
Mi yi muƙabala ni da kai akan annabi ya san gaibi, kana kora annabi bai san gaibi ba. Akan wannan zami, annabi bai san gaibu ba, kana komar da abun kan Allah, sai ka ce Allah ne ya faɗa, kai maimaitawa kai Allah ne faɗa. To yanzu ba magana karatu zan maka ba. Sannan idan har kwana 3 ta yi baka amsa muƙabala ba, ka nuna wa duniya ba za ka iya ba, jahili ne kai, kana halakar da al'umma. To a nan gurin kuma za ka ji raddi. Idan mun ma raddi kuma, idan ka haifu a duniyar ilimi, ka dawo da shi. Duk abin da muka kalubalance ka a raddi, ka ba mu amsa. Mu kuma duk abin da ka tambaye mu a raddin ka, za mu baka amsa. Ko menene shi muna da amsarsa in dai kai ka tambaya. Yan uwa, wannan shine saƙona. Ba za mu yi ta ihu ba, ba ma ihu bayan hari fito. Da haka wannan saƙo ne kai tsaye, ba magana ce ta aje a dawo a yi ta magana ɗaya ba. Kawai in ka amsa, ka amsa, ka sa rana da lokaci kuma ka fito ka ayyana, duniya ta ji, a zo a zauna. Idan ba ka yi ba nan da kwana 3 muna bibiya muna gani, to a nan za mu fara ɗauko maganganunka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Na yi maka alkawari, duk abin da ya shafi wata ɗariƙa da wasu malamai ba abin da ya shafe ni da shi, kai da Allahnsu. Wannan wancan fardul kifaya ne, wani zai iya ɗauke wannan ɓangaren. Ni ban ɗauke shi a matsayin abin da ya isa in magana a kai ba, amma dan kare annabi aka yi mu, wanda kake ikirarin kai kake kare manzon Allah, yau gashi kuma kana hawa hurumin annabi. Wataƙila ka sani, wataƙila baka sani ba. A kyakkyawan zato muna ma zaton baka san ina kake tafiya ba. To ya kamata mu warkar da kai daga gafla, ka dawo ka gane cewa inda kake korewa nan kake komawa. Haƙiƙa kake korewa, kake yaƙi da ita, wannan haƙiƙar kuma ita kake komawa, shine komai komar da komai gurin Allah. Tun na ga akwai wanda suka fito suna cewa abokanka ne su, mutanenka ne, za su taya ka, to da Allah duka gayyato su, dukkan su ka gayyato su, ku zo mu zauna. Ba wanda kuma nake so ya fito ya ce wai ya karɓa mai muƙabala, wai za a yi da shi. A'a, a'a, malami ne shi kamar yadda yake ɗauka. To ina so in tabbatar wa da duniya bai san me ake cewa malam ba. Ina so in gaya wa duniya haka, kuma da bakinsa zai tabbatar, ba ni zan faɗa. Kamar yadda ya faɗa a ofis ɗina, ya ce zai faɗa shi jahili ne, ya faɗa min wannan, kuma na ce in bai faɗa ba zan faɗa. To gashi nan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.